Oga Habib, babi na 46. Bismillahirrahmanirrahim. Tun daga wannan rana Hassana ta fara zuwa koyon girkinta. Kullum har na tsawon sati ɗaya kamar yadda manaja ya bata. Habib ko da ya tambayi Hassana lafiya ta bar zuwa aiki, faɗa mai ta yi, manaja ya bata suspension. Habib bai ce wa Hassana komai ba. A haka dai har Hassana ta yi sati ɗaya. Zaman Hassana da Habib ko masha Allah. Don a hankali a hankali shaƙuwa ke ta ƙara shiga tsakanin Hassana da Habib sosai. Yau Hassana da wuri ta tashi ta yi shirin zuwa aiki. Tana zuwa ta samu gu inda ta saba zama ta zauna. Bili ko da ke cin karenta ba babbaka, ƙarfe 2 ta zo aiki. Abin sosai ya yi ma Hassana daɗi. Ganin Bili yanzu ta zo aiki. Hassana tashi ta yi tana kallon Bili ta ce, "'Yan matan manaja, ki ce yadda kika ga dama kike zuwa aiki. Tom, ki koma gida sai nan da sati 2 ki dawo." Bili dariya ta yi ta ce, "Ban da lokacinki. Amma ga manaja nan, bari ya zo ya baki amsa." Manaja ƙarasowa gun yayi yana kallon Bili irin lafiya? Murmushi Bili ta yi sannan ta ce, "Dear, wai ta ban suspension na 2 weeks. Mu je." Manaja ya ce ma Farida. Hassana kuma kallon manaja ta yi ta ce, "Ai wallahi sai ta yi zaman gida na sati 2n da na ambata." Bili kallon manaja ta yi ta ce, "Darling, mu je ka rabu da karyar." Hassana ran taɓa ta ta ce, "Shi ne kare, shi da ke bin ki kamar." Marin da manaja ya yi ma Hassana ne ya sa bata ƙarasa faɗin abin da ta yi niyya ba. Manaja hannu ya sa zai kuma wanka ma Hassana mari. Ya ji an ce manaja. Habib da fitowar shi kenan daga ofis ɗin shi ya ci karo da marin da manaja ya yi ma Hassana. Manaja ya kuma ɗaga hannu zai ƙara mata ne Habib ya yi mai wannan kiran. Habib ran shi ɓace ya ƙaraso gun. Yana zuwa ya ɗaga hannu sai da ya yi ma manaja mari ƙwarara guda uku. Sannan Habib ya nuna shi da hannu ya ce, "Manaja, ashe baka da tunani ban sani ba? Yau fa ta dawo aiki daga suspension ɗin da ka bata. Haka bai yi ma ba, yanzu ta dawo za ka ɗaga hannu ka mare ta? A kamfanina kuma? Ba komai ba, laifinka ba." Maganar Hajiya Turai da ta yi ne ya yi saurin juyowa. Hajiya Turai zuwanta kenan ta hango Hassana tsugunne a gun tana kuka. Hajiya Turai ita duk tunaninta ma Habib ne ya mari Hassana. Hakan ya sa tana zuwa ta kamo hannun Hassana da ke tsugunne a gun ta ce, "Yi haƙuri daughter, tashi mu je gida." Daga ganin yadda Hajiya Turai ke magana ka san ranta a matuƙar ɓace yake. Habib ko da kallo ya bi Hajiya Turai, don ya ma rasa ya zai ce mata. Habib bin Hajiya Turai ya yi daidai za su shiga mota ya ce, "Mommy ki, ba na son magana a condition ɗin da nake." Habib jin abin da mahaifiyarsa ta ce ne ya sa ya ja bakinsa ya yi shiru. Ofis ɗin shi ya koma, gaba ɗaya ya rasa abin da yake mai daɗi. Ana cikin haka ne manaja ya shigo. Manaja cikin hikima ya fara magana kamar haka. "MD, ka yi haƙuri, na kasa control ɗin fushina. Don Allah ka yi haƙuri. Ta kira ni ni da sunan da na kasa controlling ɗin kaina ne." Tsawar da Habib ya yi ma manaja ce ta sa ya yi shiru. Habib kallon manaja ya yi ya ce, "Manaja, wani irin haƙuri za ka ba ni? Ka san abin da ka aikata kuwa? Mari fa. Tom, bari ka ji, na ji haushin korarta aiki da ka yi, amma ban nuna ma ba. Amma haka bai ma ba? Manaja, ba na son yawan magana, don Allah ka fita kawai." Manaja kallon Habib yayi ya ce, "MD, don Allah ka saurare ni na." "Ka fita na ce ko?" Habib ya faɗi maganar da ƙarfi. Manaja fita ya yi. Ɓangaren Hajiya Turai ko bayan sun je gida. Kallon Hassana ta yi ga sawun marin da manaja ya yi mata nan kwance a fuskarta.
Hajiya Turai kallonta ta yi ta ce, "Habib ɗin ne ya mare ki haka, daughter?" Kai Hassana ta girgiza ma Hajiya Turai ta ce, "A'a Mommy, ba shi ba ne. Manaja ne." Hajiya Turai da mamaki ta ce, "Manaja kuma? Yanzu har Habib ya ba su manaja damar da zai ɗaga hannu ya mare ki? Dama da na ce ma Habib kar ya sake ki je Sanat aiki, da yake ya ga na tafi shine sai da ya tura ki? Ba damuwa." Ita dai Hassana bata ce ma Hajiya Turai komai ba, don ta ga tsantsar ɓacin ran Hajiya Turai a fili na marin da aka yi mata. Habib sai bayan magariba ya je gidan Hajiya Turai. Lokacin Hajiya Turai na falo Habib ya shigo. Tun daga yadda Hajiya Turai ta amsa ma Habib sallamar shi ya san akwai matsala. Habib ɗan nesa da Hajiya Turai ya zauna sannan ya gaida ta. Da lafiya, ta amsa ma Habib. Sannan ta kalli Habib ta ce, "Habib, dama da na ce ma kar Hassana ta je kamfanin ka ta yi aiki, shine bayan tafiyata ka tura ta ko? Shine ka wulaƙanta ta gaban workers ɗinka, har ka ba wasu damar marinta. Babu komai. Ba ni ka wulaƙanta ba, kuma ita ma ba ita ka wulaƙanta ba, aurenka ka wulaƙanta." Habib kai ya ɗago ya kalli Hajiya Turai ya ce, "Mommy, ki yi haƙuri. Insha Allah haka ba za ta ƙara faruwa ba." Tom Habib, ai haƙuri ya zama dole. Idan ban yi haƙuri ba, zan sa a kama manaja ne? Na yi haƙuri saboda wasu 'yan dalilai? Habib jan bakin shi yayi yayi shiru, don bai san mai zai kuma cewa Hajiya Turai ba. Hajiya Turai tashi ta yi ta bar Habib nan gurin zaune. Habib ya daɗe zaune sannan ya tashi ya shiga bedroom ɗin Hajiya Turai ya yi mata sallama zai wuce. Ba tare da ta kalli Habib ba ta ce, "Sai da safe." Ganin Hajiya Turai ba ta yi mai maganar Hassana ba, kuma bai ga Hassanar ba, ya sa ya yi tunanin tana gidan shi. Habib yana zuwa ya shige bedroom ɗin shi ya yi duk abin da zai yi. Har ya kwanta shiru bai ga Hassana ba. Don kullum Hassana ta saba sai ta dama ma Habib kunu, ta kawo mishi. A haka za su yi ta hira da Habib. Idan za ta tafi ta kwanta, Habib ya raka ta. Habib jin shirin ya yi yawa ya sa ya tashi ya nufi side ɗin Hassana. Ko da ya shiga bai ga Hassana ba. Hakan ya tabbatar mai da tana gida kenan. Habib komawa ya yi bedroom ɗin shi ya kwanta. Washegari Habib bayan ya gama shirinsa na tafiya aiki, sai da ya biya ta gidan Hajiya Turai. Hajiya zaune ya tarar da Hajiya Turai da Hassana a dining suna breakfast. Habib zama ya yi sannan ya gaida Hajiya Turai. Sama sama ta amsa ma Habib, sannan ta tura mai flask ɗin tea. Tsiyayawa ya yi, sai dai abin da ya ɗaure ma Habib kai, ganin Hassana ko kallon inda yake bata yi ba. Bare ya sa ran za ta gaida shi. Abin da ko Habib bai sani ba, Hajiya Turai ce ta sa Hassana kar ta sake ta gaida Habib ko da ya zo. Ita kuma Hassana ta yi hakan ne kawai don bin umarnin Hajiya Turai. Amma ita bata ga abin da Habib ya yi mata ba a cewarta. Manaja ne ya mare ta ba Habib ba. Ko a yanzu, haka ma ji ta yi ba daɗi gaida Habib ɗin da bata yi ba. Hakan ya sa Hassana na gama shan tea ɗinta ta tashi ta bar gun. Da kallo ya bi Hassana. Habib kaɗan ya ɗan sha tea ɗin. Sannan ya yi ma Hajiya Turai sallama ya tafi. Habib na zuwa babu daɗewa manaja ya shigo ofis ɗin. Manaja kallon Habib yayi ya ce, "MD, don Allah." Habib hannu ya ɗaga ma manaja ya ce, "Manaja, don Allah ka je kawai, sai na neme ka." Manaja fita ya yi. Bili da Farida ne suka tare manaja. Bili kallon manaja ta yi ta ce, "Manaja, ya kuka yi da Oga Habib ɗin? Wai in je sai ya nema." Manaja ya ba su amsa. Kallon Farida kallon manaja ta yi ta ce, "Wai don ka mari yarinyar nan ne yake ma haka? Yake kora da hali haka?" "Eh, haka ne," cewar manaja. Farida ranta ɓaci ya yi, ta bar gurin bata sake yin wata magana ba.
Manaja kuma fita ya yi daga kamfanin baki ɗaya, inda ita kuma Bili ta koma ta ci gaba da aikinta. Habib yau ma kamar jiya, yana tashi aiki ya yo gidan Hajiya Turai. Babu kowa a falon. Zama yayi yana jiran fitowar Hajiya Turai. Yana nan zaune ko Hajiya Turai ta fito. Habib ko da ya gaida Hajiya Turai, da sakin fuska ta amsa mai, ba kamar jiya ba. Ganin hakan ya sa ya ce, "Mommy, kunu nake so, kunu nake so, please." Hajiya Turai da kanta ta shiga kicin ta dama ma Habib kunu ta kawo mashi. Hajiya Turai na ba Habib kunu ta nufi bedroom ɗinta inda ta bar Hassana. Hajiya Turai kwance ta iske Hassana. Gefen Hassana ta zauna ta ce, "Daughter, tashi mu yi magana." Hassana tashi ta yi ta zauna. Hajiya Turai kallon Hassana ta yi ta ce, "Daughter, dama ina son in yi magana da ke. Ina tsoron Allah ya kama ni da shiga haƙƙinki da na yi a matsayinki na marainiya. Ina tsoron kan Allah ya kama ni da laifi. A kwanakin baya kin nemi za ki tafi gida na hana ki, saboda ina ganin kamar za ku daidaita tsakaninki da Habib. Ashe tunanina ba haka ba ne. Tabbas na yi kuskure. Saboda aure yana tafiya yadda ake so ne idan aka ce akwai soyayya a tsakanin ma'auratan. Amma idan ya kasance babu soyayya, to zaman auren zai kasance wani iri ne. Kowa ba zai iya jure abin da abokin zaman shi ya yi masa ba, ko yaya ne. Tabbas na yi kuskure, amma don Allah ki yafe min. Yanzu haka maganar da nake miki, na gama shirya komai na tafiyarki garinku. Yanzu haka idan kin shirya gobe ma za ki iya tafiya, ni zan raka ki. Amma sai na yi wani tunani, na ga bai kamata ba ki tafi da auren Habib a kanki ba. Don haka, yanzu haka yana falo, ki je ki same ya baki takardarki. Kar ki tafi da aure kanki." Hassana cikin wani kalar yanayi wanda ita kanta ta kasa gane kalar halin da take ciki. Ta ɗago tana kallon Hajiya Turai, ta ma rasa abin da za ta ce mata. Hajiya Turai ko hannun Hassana ta kama ta miƙar da ita tsaye ta ce, "Daughter, je ki ki amsa, kin ji? Kar ya wuce. Gobe nake son mu tafi." Hassana tafiya take zufa na keto mata ta ko'ina. Tsayawa ta yi ta ɗan jingina da ƙofar bedroom ɗin Hajiya Turai, don jin ta take kamar za ta faɗi. Hassana tsayawa ta yi tana mai da numfashi kamar wadda ta yi wani aiki. So take ta dawo natsuwarta sannan ta tafi. Don sosai take jin ta duk a rikice. Ta daɗe sosai a gun tsaye, sannan ta samu ta rarrashi zuciyarta ta shiga falon. Habib tun daga nesa yake kallon Hassana. Da mamaki ya kuma kallonta, ganinta da ya yi tsaye kuma. Daga gani kamar tana cikin damuwa. Habib ganin Hassana ba ta da niyyar ƙarasowa inda yake, kuma yanayinta ya nuna kamar tana cikin damuwa. Tashi ya yi ya ƙarasa inda Hassana take. Kallon Hassana ya yi ya ce, "Sanat, lafiya?" Hassana kallon Habib ta yi ta ce, "Oga Habib, gobe zan koma mahaifata. Tom ba na son in tafi da aure kaina. Ina son ka datse igiyar da ke tsakaninmu." Habib da ke riƙe da hannun Hassana sakin hannunta ya yi. Ya koma kan kushin ya zauna ya yi shiru yana kallon Hassana, don ya ma rasa abin da zai ce mata. Hassana ko ganin Habib ya yi mata shiru ya sa ta matsa inda yake. Cikin sanyin muryarta ta ce, "Oga Habib, ka yi shiru." Habib kallon Hassana kawai ya yi, ya rasa abin da zai ce mata. Daga ƙarshe ma tashi ya yi zai tafi. Hassana ta yi saurin bin shi ta riƙo hannun shi ta ce, "Oga Habib, gobe da wuri za mu wuce, babu lokaci." Habib cikin masifa ya fisge hannun shi daga na Hassana ya ce, "Ko yanzu ma ku wuce mana, sai me? Ita kuma Momi da ta aiko ki, ai ba ni na haɗa abin ba tun farko, ita ta haɗa shi. Za ta iya datsewa ba tare da sani na ba. Tun da dama ba da sani na ta haɗa ba."
Habib na kaiwa nan ya ja ƙofar falon da ƙarfi ya buɗe ya fita. Ya bar Hassana nan tsaye. Hassana komawa ta yi ta zauna kan kushin tana maida numfashi kamar wadda ta yi gudu. To masu sauraro, bari mu dakata.